Downloaded from $20beats.com.
To masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. A yau dai mun duba, mun dubo, mun zaƙulo muku wani haziƙin matashi, fasihi, mai basira, wanda ya iya turancin ƙasashe daban-daban. Za ku ji tattaunawar mu da shi. Tare da ni Halima Sa'id Bala daga Arewa Royal Star TV. Masu kallo za su so su san da wa muke tare.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yan uwa musulmi, sunana, ina mana barka mu da wannan program. Sunana Yusuf Ibrahim Muhammad.
Za mu so mu ji takaitaccen tarihin rayuwarka.
Wato sunana Yusuf Ibrahim Muhammad, kamar yadda na faɗa a baya. An haife ni a Hausawa Zoo Road, a Kawo Primary, a nan na yi primary school ɗina. A Kawo Primary, a nan na yi primary school ɗina. A primary child friendly can Kawon Mai Gari, a nan na yi primary ɗina. Bayan na gama, na ɗan yi losing na shekara ɗaya haka a gida, shekara 2 haka, I'm sorry to say, shekara 2 haka a gida ina zaune ba harkar shi karatun, saboda ka san rayuwa ta 'ya'yan talakawa, kana taka Allah na tasa. To ana nan ana nan kuma haka sai wani saurayin yayata wadda aka yi aure sai ke cewa me, sai ke ɗan gwada wa basirata, sai ɗan fahimci cewa ina da wani ɗan ido a harkar ilimi. Sai zo ke ba wa babanmu shawara, yake cewa me zai hana a maida ni makaranta? Sai babanmu sai take ce mai to abubuwan ne ka san sai a hankali, saboda harkar rayuwa, duba da yanayin yadda rayuwa ta yi tsada da sauransu. Sai ce to shi ba komai, ba matsala, in Allah yadda zai san yadda zai. Sunansa Jamilu, ɗan scout ne, ba na taɓa manta da shi a rayuwa. Shi ma yana ɗaya daga cikin record ɗin wanda ko me na zama a rayuwa ba zan taɓa mantawa da shi ba. Shi ya wannan gwagwarmaya na shiga makarantar Hotoro, na fara karatu na, ina karatu. To a lokacin kawai abin da na sani in karanta kawai na sani, ban san yadda ake irin turanci ba da shauransu. To a lokacin kuma ana nan, Allah da ikonsa sai na fara sha'awar ya za a yi in koyi turanci. Saboda ni gaskiya a yanayin yadda na taso da irin karatu na ma, irin haɗa baƙi in karanta, gaskiya a fannin haɗa baƙi ka karanta ba ni da malami. Kawai gani nake in karanta a haka Allah da ka a haka Allah ya taimake ni na iya. To daga baya ne da na zo koyi yaren turanci kuma na samu godfathers. Na'am, kuma ba komai ne ya sa ni na koyi yaren turanci ba. Kin san wasu abubuwa kakan same su ne ta hanyar challenges na rayuwa. Ba na mantawa, ni tela ne. Ina koyi sana'a gurin wani bawan Allah ana ce mai Malam Sani. To akwai wani abokina sai ya zo, yana kan zo shagon mu ɗan yi hira. To wata rana ya zo muna hira mun gama, sai wani yare ya zo sai yake tambayan maƙocinmu da turanci haka. Sai na yi yunƙurin in shiga abinki da wanda bai iya ba. Sai na je na yi gyaɗa. Sai ga dai ni ba zan gamsar da shi ba ta hanyar yadda zan ba shi information. Sai yake cewa to da Allah akwai wanda yake jin turanci? Sai abokina ya tare shi. Da ya tare shi suka yi turancin nan, suka yi, suka yi, suka gama. Sai daga baya kuma sai yake mun dariya. Yana da yanzu da girma na ban iya turanci ba, ko go and come ma ban sani ba. To wannan abun sai da kan rai. To dama a koda yaushe abin da ake son ɗan adam ya kasance mai zuciya. Duk abin da aka ma gori a kansa, to ƙoƙari ka kama mutuncin kanka. To daga lokacin na fara hustling, na ce in Allah yadda, in dai Allah ne baka abun nan, ba wai da shi aka haife ka ba, to zan yi ƙoƙarin in samu. Na riƙe wuta. To akwai wani ƙaninsa, sunan yaron shi abokin na sunansa Yasir. Akwai wani kuma ƙaninsa sunansa Ablafis. Wannan sunansa wannan Abdul. To yaron shi kuma yana so na a lokacin ina da harka ta ban dariya. Shi yaron yana son comedy. To sai daga baya kuma na gane yaron yana shiga jikina. A da ina ture shi saboda me, ni abokin yayansa ne. To sai na gano wani lokaci na gan shi yana turanci da wata yarinya. Abin sai ya burge ni, na ce ah, ai faɗuwa ta zo daidai da zama. Kawai sai na riƙe wa yaron wuta. Wallahi a nan na dinga gwagwarmaya. Abokaina suka zo suka same ni suke ce mun yanzu wane ka rasa inda zaka koyi karatu sai gurin ƙanin abokinka. To a lokacin na yi amfani da common sense ɗina. Na ga cewa ni me nake nema? Wannan ilimin. Yayin da na samu, to ai ba zai zo ya ƙwace ba.
Kuma shi ilimi kakan same shi a hannun kowaye, ba shi ga girma, ba shi da babba. Duk wanda ya fi ka ilimi ko ya fi ka.
Ko ƙaninka ne ya iya, zaka iya zama ya koya maka.
Ko ƙanin Yauwa, za ka iya zama ya koya ma. To sai na je gurin yaron nan, sai muka yi magana haka da shi, ya fara koya mun. To da kin san yara da ƙuruciya, sai dinga nuna min yarinta, amma duk da haka na dinga canyewa.
Eh, saboda kai kake nema.
Ina cikin Yauwa, ina cikin abokaina zai kira ni, wallahi haka zan taho in zo, ya aike ni na je na dawo. Na dinga mai biyayya, da Allah ya ga zuciyata.
Mai nema yana tare da samu.
Yauwa, sai na samu na tara, da na tattare, na tattare, na tabbatar da yes, a gurinsa dai na kawo, domin ba a haɗa ƙwanji da malami. Kuma yayin da yanayin aka yi mana tarbiyya ta ilimi, ba a gwada ƙwanji da malami. Duk wanda malamin ka ne kawai malamin ka ne. To da na tabbatar da na kawo, sai na fara neman kuma wanda ya fi wannan in haɗa. Muna makaranta, wato kamar yadda na gaya miki, secondary school Hotoro na gama. Ina cikin Hotoro muna karatu, to akwai wani aboki na Babandi. Babandi shi ma tela ne, tare muka yi harka, muke harkar ɗinki haka. To sai da ke mutum ne mai zurfin ciki, bai taɓa gaya min yayansa gwani ne akan Turanci ba. Sai ji ne a bakin wani ɗan layinsu yake ce min ai yayansa gwani ne akan Turanci, yana koyarwa a Nigerian Turkish ta Yankaba. Saboda tsabagen ƙwaƙwalwarsa ma, qualification ɗinsa bai kai gun ba, amma suka ɗauke saboda ya cancanta. Kuma har gobe ba su da malamin Turanci kamar shi. Shine Malam Shehu Muhammad. Shine ake masa laƙabi da Barista. To da ke mutum ne mai sauƙin kai, shine babban godfather na. Gaskiya ba ni da ubangidan da ya wuce wannan mutumin yanzu, in dai a fannin ilimi ne.
To amma iya secondary kawai ka yi?
Ni na yi babban makaranta, na yi ta gaba da secondary school, wato Kano State Polytechnic, ɓangaren mass comm, wato jarida, media, wannan ita na karanta saboda yana relating alaƙa da course ina na Turanci. Na'am, to ana wannan tafiyar kuma sai na je gun shi Barista, sai ya haɗa ni da shi na fara koyar karatu. To da ke shi babban mutum ne, ya fara yin samun jarabtawa dai da malami yake yi wa ɗalibi. Ke san matsalar da muke samu yau mu a rayuwa matasa, gaggawa.
Gaskiya kam.
Ba a jiran lokacin abu yayi, sai ka ce kai lalle sai ka samu, to sai dai ka wahala kuma.
So ka je.
Kamar irin makarantu ne da zaka ga ana cewa mutum wai a wata 4 ka iya Turanci, ta yaya? Ai ka san yaudara ce, kuɗin ka za a ci. Kar ka manta yare ne fa wanda ba naka ba. Shi kansa mai yaren yanzu akwai abin da bai san su ba. Amma a ce ma wata 3 ka iya yaren da ba naka ba. Imagine. Ai wannan ka san kasuwanci ne. Just for business. To shine sai na je na dinga haƙuri ina karatu yana gwada ni. Wallahi na sha zuwa in je ƙofar gidansa in zauna. Tun kafin ya aure muke tare da shi. A ce mun ya fita, in jira shi sai ya dawo. In ya dawo ya shiga gida, har ya aure ina zuwa ƙofar gidansa ina ɗaukar karatun lesson na Turanci. In zauna a ƙofar gidansa, da ke yana da ɗan mantuwa da sha'afa. Ko ban sani ba jarabawa ce ta malamai irin tasu, wallahi sai ya manta haka ya baccinsa a gida. Ni kuma ina ƙofar gida ba zan taɓa tafiya ba. Har ya gama abin da zai ya fito ya ce wai dama kana nan? Sai ya ce min wallahi na manta, da Allah ka yi haƙuri, ce ba komai. Ya ce to yanzu kuma ka same ni sauri nake zan fita. Sai in ce ba komai, ni dai gaya min kalma ɗaya kawai. In ya gaya min wannan kalmar ita zan riƙe in koma in je gida in ta mitar ta sai da na haddace, sai na haddace ta in dawo mai da ita.
Gashi kuma kana daga cikin matasa waɗanda suke jin Turancin ƙasashen waje. Ka je ƙasar wajen ne ko kuma a ina ka koya?
Wannan tambaya ce mai matuƙar amfani. Wato idan an ce Turanci na ƙasashe daban-daban, ana nufin baya wuce Turancin America, Ingila da su Canada da kuma irin slang na America da kuma shi slang na Ingila.
To ya aka yi ka iya wannan Turancin?
Eh to wannan tambaya taki ta yi ma'ana. Dalili shine na koyi wannan Turanci ne ta hanyar kamar yadda na gaya miki a baya, irin zuwa gurin lesson haka. Kuma ban taɓa yin irin yawon guraren lesson ba da wani malami ɗaya, malami biyu na samu.
Duk shi ya koya maka wa'annan?
Eh, gaskiya a gurinsa na koya. Dan wannan mutumin gaskiya bani da malamin Turanci da ya wuce wannan bawan Allah, wato Barista. Eh, dan shi ya koya min wannan abun sosai. Kuma malami ne jadidan wanda ni na yarda da aikinsa kuma ina ganin sakamakon abun sosai kuwa.
To, wane gwagwarmaya ka sha akan koyon wannan yare?
Eh, na samu gwagwarmaya, na yi gwagwarmaya sosai ta hanyar yaƙi da maƙiya, saboda kin san duk abu na rayuwa in aka ce, musamman ma a ce abu ne mai kyau, harka ta ilimi, to dole za ka samu maƙiya. A lokacin da nake karatu har an ce har mahaukaci ana ce mun. Kaga mutum ya ce mun wane yana yawo da ni yana wane ya haukace, wai shi sai ya haddace dictionary. Kaga wani yana ce mun ajiye karatun nan in je in nemi kuɗi, kuma da sana'ar tawa. Amma na ajiye saboda me? Na san muhimmancin ilimi. Sana'a abu ne wanda in ka koye shi ba za ka taɓa manta shi ba, yana jikinka. Shi kuma ilimi abu ne wanda yana da lokaci. Yanzu da ban yi karatun da na yi a baya, yanzu in na ce zan yi shi ba zai yiwu ba, saboda abubuwa da su gwagwarmaya na rayuwa. Yanzu da ban yi ƙoƙari a lokacin ba, na yi wannan abun ba, da ni kaina yanzu na ce zan yi abun ba zai yiwu.
Ko za ka iya gwada mana irin turancin ƙasashen da kake ji?
Ok, eh to ina amfani da turanci na America, shine wanda na fi yawan yin sa a baki, saboda da shi na fara koyar turanci, da American English. Sannan shi kuma British daga baya sai na zo na koye shi, saboda in academic line, hanya ta irin su harkar ilimi, in wajen rubutu da sauransu, a dokar turanci ba za ka yi amfani da American English ba, sai dai ka yi amfani da kalmomin wato British, saboda Ingila ce ta rene mu. Amma turancin ne America na fi yawan yi a baki.
To, za mu so mu ji, masu kallo za su so su ji irin wannan turanci.
Ka san shi in aka ce ma turanci na America, kuskuren da mutane sukan yi wajen yin furuci, sai ki ga da yawa mutane sai ka dinga samun ba kowa ne san irin wa'annan problems ɗin da suke faruwa a cikin shi harkar turanci ba.
Gaskiya ne.
Za ka ga mutum yana turancin America, amma kalmomin da yake furucin da yake yi na America ne, amma sai ka ga kalmomin da yake amfani da su kuma na Ingila ne. Kuma sai ya dage ce wai shi ai Ingila, turancin Ingila yake, British yake yi, kuma ba daidai ba ne. Kamar misalin da zan kafa miki shine yanzu kamar ruwa. Kin ga Ingila suna cewa water, America kuma suna cewa water. Wannan T ɗin tana zama soft D, sannan the R must be pronounced. Dole a furta wannan R ɗin, at last must be pronounced. It is pronounceable in American English, but in British that R will not be pronounced. Ba za a furta ta ba. Shi ake kira da wancan mai water shine Ingila, wancan kuma mai water shine America. Yanzu idan kika ɗauki wannan kalmar airplane, wato jirgin sama. Kin ga airplane, Ingila suna cewa airplane, America suna cewa aeroplane. Sannan ATM da ake amfani da shi kalmar America ce. Sannan idan kika ɗau Ingila kuma suna cewa cash point. Kaga ba kowa ne san cash point ba. Kuma yau duk wanda yake amfani da turancin Ingila zaka ji ATM ɗin yake faɗa. Kuma kalma ce ta America. Amma me cash point ba kowa ne ya san sa ba. Sannan a makaranta ake ji ana cafeteria. To cafeteria kalma ce ta America. Sannan shi kuma Ingila sai dai su ce canteen. Pharmacy da zaki ji ana pharmacy, wannan R ɗin ta tsakiya sai an furta ta. Pharmacy shine wato irin ɗan chemist haka da ake sai da magunguna.
Eh, na
Su kuma wannan Ingila su kuma su ce chemist.
Amma ai a nan ma muna amfani da chemist kenan, ba turancin mu ba ne kenan muke amfani da shi.
Wannan chemist turancin Ingila ne, shi kuma America wannan pharmacy din da zaki ji ana pharmacy yake karanta, to ai turancin America ne. Ko kamar misalin da zan gaya, kerosene da ake cewa kalanzir, kin ga America ne suke faɗarsa kuma shi aka fi amfani da shi. Paraffin shine kalanzir a Ingila. Waye ya san wannan in ba mu ɗalibin karatu ba?
Gaskiya kam.
To irin wa'annan kuskuren akan samu. Yanzu kamar yanzu in kana American English kuma wani sai ya ce ai slang kake yi. Kamar for example in ce miki, "I have a lot of things to discuss. We have a lot of issues that we're going to discuss around here since we get a lot of time or we get much time right here." When somebody hear this, he's gonna think that we are speaking slang, but that is not so. It's not slang. It is different from slang. Slang English is different. It is the broken words, the words that are not allowed to be used in spoken English or in written. But you can use to the person that you are older than or to your mate, but not those people in high place. For example, it is informal.
You're not gonna use the American English in writing a song or slang. I'm talking about slang, right? You're not gonna use slang like I wanna.
Amma a lokacin da ka fara, ka sha wahala ne ko ana maka dariya in kana yi?
Eh, a lokacin na fuskanci wannan gwagwarmayar ta yanayin yadda zaki ga mutane suna ma dariya, suna wai kana kwaikwayar, tun ban iya din ba.
Saboda in kana yi mutane za su iya tunanin wannan wani irin turanci ne, saboda ba a saba jin sa a irin nan ba.
Yawa, wannan challenges din na fuskance su da yawa. To amma haka na danne, na sha zuwa gurin mai gidana in tambaye shi, in dinga ce masa, to kaji mutane suna ce min wannan turancin da nake in daina.
Don wani wuri ma in ka je kana yi, kawai dariya za a
Dariya ake, kuma da yawa wanda zaka ga ana irin wannan hassada ce.
Gaskiya.
Saboda mutum yana ganin kai kana da abin da kuma ya tabbatar da yes, abin na gaske ne, to sai ya dinga ma haka idan ka ji haushi ka daina.
Gaskiya kam.
Kai kuma in baka san logic din abin ba, sai ka
Sai ka daina, saboda wani ana mishi dariya zai daina abu, wani kuma a lokacin da ake mishi dariya, a lokacin yake daura ɗamaran ma
Ni da yanda Allah ya taimake ni, ni yayin da naga ana irin wannan irin so a kashe mun gwiwa ɗin nan, to ni kuma daga lokacin nake zage dantse, domin na san wani abu ne na lokaci. Za ka yi ka gama, za ka yi ka gama, tunda ai ba wai abu ne wanda zaka dawoma kana yi ba. Duk wannan challenge din da kake mun, kake tsokana ta da wata rana sai labari. Yanzu akwai lokacin da wanda suke mun dariya a baya sun sha kawo mun waya su ce ga budurwarsu ta zuba musu turanci mai zafi, ya za a kona ta? Ni zan karɓa ragargaje abin, yi breaking down ɗinsa, in tura mata, in zuba mata jargons, manyan kalmomi, ba za ta ƙara reply ba.
To kaga ai ka musu amfani.
To yanzu ga mahaukacin da suke cewa a baya mahaukaci, gashi ya musu aiki. To haka rayuwa take. Shi mutum a rana lokacin da kake aikin neman ka zama wani, to a lokacin zai koma yana zagin ka. Yayin kuma da ya ga Allah ya ɗaga ka kuma, sai so ya rabe ka.
A lokacin zai dawo baya.
To haka mutane suke. Wannan haka mutane suke, haka tsarin mutane yake. Shi yasa duk wani abu da zaka yi na rayuwa sai kai taka tsantsan da mutane. Best problem din da mutum yake samu a rayuwarsa, yakan fuskanci matsaltsalu ne daga gurin mutane.
To wane shawara zaka ba wa ɗalibai masu tasowa?
So firstly, I would like to advise the students of education. I mean, the students who are trying to get knowledge or acquire knowledge. The first advice to me that I'm going to give to them is to put more effort, to put their shoulders to the wheel. What I mean by that is to do more effort in whatever they're doing. Don't let the people be their wet blanket. What I mean is that don't let the people be your wet blanket. Don't let the people do you out of your goal. Whatever you're trying, once you're trying to make a progress, people don't like that. They will try to bring you down. If you don't discover people that are trying to stop you from achieving your goal, so they will let you down, right? So that's why if you understand that, you want whenever you come across such thing, so you're gonna know how to avoid such nonsense that people are trying to do to you, right? So in this situation, what I'm trying to highlight here is that let me throw a lot on so that people are gonna understand what
To zan so ka ɗan yi sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum. To masu sauraro, na gode da wannan kasancewa da ni da kuka ɗan bani lokacinku da kuka saurare ni. To sunana dai Yusuf Ibrahim Muhammad, kuma wanda aka fi sani da Yusuf Americana saboda karatun da na yi akan English na America. Yawwa, to sai Allah ya sake haɗa mu nan gaba. Na gode.
To masha Allah, mun gode. Da fatan muka ƙara gayyata ka wannan tashar tamu mai albarka, za ka halatta.
In Allah yadda, in Allah yadda.
Muna godiya, Malam American. To masu kallon mu, kun ji irin tattaunawar da muka yi da wannan bakon namu. Ku ci gaba da kallon Arewa Royal Star TV tare da ni Halima Sa'id Bala. Bisalam.
You are listening to a beat downloaded from $20 Beats.